Muhadara wanda za a yi akan kallar.
To. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, manyan malamai da jagorori da limamai da jagorori na wannan masallaci, da kuma sauran jama'a da suka halarci wannan masallaci, ina farin cikin saduwa da ku ga baki ɗaya, kuma ina godiya ga Allah da ya yassare wannan haɗuwa. A lokacin da muka zo, shugaban Hisba, Malam Abdullahi Bayero, ya ce akwai wannan masallaci wanda aka gina domin tunawa da Sheikh Ishaq Yunus. Ana so, ya ce mun ana so ya kamata na zo na ɗan yi kalmomi na nasiha a wannan masallaci. To, duk da ƙurewar lokaci da kuma kasancewar ba abin da muka zo yi ba kenan, amma saboda wajibin wato yi ma juna wasicci da gaskiya, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, nace insha Allahu zan zo. Wannan shine zuwa na na farko na wannan masallaci, tare da kan cewa shi marigayi ɗan uwa Malam Ishaq Yunus, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa shi a cikin zumratun nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Yana da haƙƙin ƴan uwantaka a gare mu baki ɗaya, kuma musamman ma ni a gare ni, saboda a farkon zuwansa Madina mun kasance makusanta juna da shi, musamman yayin da ya zo da iyalinsa. Ni ne na shige gaba, aka samu gida da suka zauna. Bana mantawa, sun kama gida sun zauna shi da Professor Arsalan Muhammad, tare suka zauna a wata area da ake ce mata Al'awali, farko farkonta. A nan suka zauna farkon zuwansu. Kuma yawanci duk yaransa manya a gabana, a idonmu duk aka haife su. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. To shaida, saboda kamar yadda Allah ta'ala ya ce, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a ranar ƙiyama ƙasa za ta ba da labarinta. Abdullahi ibn Abbas ya ce shine duk wani bigire da abin da ka yi ranar alƙiyama, Allah zai sa wannan bigiren ya ba da labari cewa gashi ka yi wannan a wannan lokaci, ka yi abu kaza, ka yi abu kaza. Saboda haka idan ya zamanto shaidar da za mu samu shaida ce ta irin wannan waje, ai hani'an gare mu. Saboda an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma hiya ahabbul biqa'i ila Allah, waɗanne wurare ne suka fi soyuwa ga Allah? Yace masajiduha, masallatai. Wa ma hiya abghadul biqa'i ila Allah, waɗanne wurare ne kuma suka fi Wato ƙiyayya ga Allah, wanda Allah ya fi ƙin su da komai, ya ce aswaquha, kasuwanni. To alhamdulillahi, wannan yana ɗaya daga cikin wurare da suke su ne ahabbul biqa'i ila Allah. Don haka ka samu ya maka shaida akan abin da aka yi, arziki ne ba kaɗan ba, ba ƙaramin arziki ba ne. Kuma kada mu yi wato mu ɗauki abin mamaki na kan cewa ƙasa za ta ba da labarin abin da aka aikata a kanta, musamman in muka duba muka ga a yanzu fa idan mutum kana yawo da waya irin me ake ce ma smartphone, irin wayar Android ko iPhone, ba irin dai ba irin waya ƴar ƙanƙanuwan nan ba ta farkon nan, irin ƴar wannan, a to irin ta liman kenan, amma liman kana da babbar ma. Wannan dai an dai nuna ta ne. In kana tafiya, in dai kana da account na Google, to duk wata za ta turo maka Google Timeline, wato bayanin wuraren da ka je, bayanin wuraren da ka je. In ka ɗauka za a nuno maka ga duk wuraren da ka je a wannan watan. In ma masallaci kake zuwa to, in ma wajen sharholiya kake zuwa to, in ma ka ɓoye wa mutane ka tafi wani waje ba wanda ya san inda kake zuwa, ana dubawa a Google sai ya duba, sai ya fito maka gabaki ɗaya bit tafsil bid diqqa, kowanne kuma da map, a map za a iya gani ga inda ka je. To idan Google ya yi haka, za mu yi mamakin cewa duk abin da muke tafiya a ƙasa na ɗanmu take yi. Duk abin da kake tana naɗa, tunda yanzu kai kana tafiya baka san Google yana naɗa ba, naɗa yake ta yi. To sannan sai a kawo maka ƙarshen wata a ce ha umu qra'u kitabiya tasa. To ranar alƙiyama haka za a yi mana. Shi yasa mu zamanto muna da faɗaka akan wannan mu'amala, akan wannan muraƙaba da Allah ta'ala yake mana. To saboda haka wannan dai shine babban abin da ya sa na ce zan zo na haɗu da 'yan uwa a wannan lokaci. Ban ɗauki wani unwanin muhadara ba, a lecture, illa 'yan kalmomi na nasiha wanda zan gabatar gare mu. To muhimmi a ciki, ina ganin babban abin da nake so in janyo hankali a kai shine izina da wato a wannan lokaci ko kuma wannan rana ko wannan dare da muke ciki. A wannan dare, dare ne na Juma'a. A yau Alhamis, gobe Juma'a. Amma yanzu wannan ba gara mun zauna ba, da ba gara mun haƙura da janareton ba. Yawwa. Tun daga fitila ga haske ana gani, za mu ga juna insha Allah. Wato a kula da wannan rana da wannan lokaci da muke ciki. A daren Juma'a dare ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dare ne na ranar da mala'iku suke yawan halartarta. Saboda haka ya kwaɗaitar da mu, ya sunnata mana da kalma na umarninsa da kan mu yawaita salati a gare shi. Ya ce a hadisin Aus ibn Abil Aus al-Hadathani, ya ce akthiru min as-salati alayya lailatal jum'a wa yawmal jum'a fa innahu yawmun mashhud tashhaduhu al-mala'ika. Yace ku yawaita salati a gare ni a daren Juma'a da ranar Juma'a, domin rana ce wadda ake halartarta, ake shaidarta, mala'iku suna shaidar wannan rana. Ma'ana mala'ikun da suke zuwa a ranar Juma'a Wato ba kamar mala'iku ne da suke sauka a sauran ranaku ba. Domin dai akwai mala'iku wanda suke sauka a kullum, wanda suke sauka lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar, suke handing over. Na sallar asuba idan suka zo, na sallar la'asar za su yi musu handing over. Su kuma su tsaya a nan daga sallar la'asar, daga sallar asuba idan la'asar ta yi, na la'asar in suka shigo sai na asuba su yi musu handing over. Haka wannan kullum akwai su, suna zuwa a kowace rana. Amma ita ranar Juma'a, daga cikin mala'ikun da muke da ilimi akan cewa suna halartar ranar Juma'a, su ne waɗanda suke zuwa ƙofofin masallatan Juma'a. Suna rubuta, suna da rijista na masu zuwa. Yaktubuna al-awwala fal awwal, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu. Suna rubuta na farko sannan wanda yake bin sa. Har sai idan liman ya zo ya hau kan mimbari, ladan yayi kiran sallah, tawawu suhuf, sai su naɗe takaddun da suka yi rubutu a ciki. Waja'u yastami'una dhikr, su zo su saurari huɗuba da ake yi. Waɗannan mala'iku ne wanda su special ne na ranar Juma'a. Saboda haka suna daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa mala'iku suna halartar ranar Juma'a. To saboda albarkar wannan rana da albarkar saukar mala'iku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu akan yawaita salati a gare shi a ranar Juma'a da kuma a daren. Shi daren ya samu albarkar ranar ne. Daren ya samu albarkar ranar saboda kusanci. Ma qaraba shay'a akhadha hukmahu. Abin da ya kusanci wani abu yana ɗaukan hukuncinsa. Saboda haka daren ya samu wannan albarka. To abin da yasa na kawo wannan, saboda nuna mana muhimmancin kula da wazifar lokaci, aikin lokaci. Kowane lokaci yana da aikinsa. Kowane lokaci yana da aikinsa. Kuma kula da aikin wannan lokaci shine zai sa mutum ya samu ganimar rayuwa. Shine zai sa mutum ya samu ganimar rayuwa. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da lokaci, ya ce wal asr. Na rantse da lokaci, in ji Allah. Innal insana lafi khusr. Haƙiƙa mutum yana cikin wata babbar asara. Jinsin mutane dukkaninsu suna cikin babbar asara. Illa alladhina amanu wa amilus salihat. Sai waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka nagari, wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Suka yi ma juna wasiya da gaskiya, suka yi ma juna wasiya da haƙuri. Imam Shafi'i ya ce magabata, sahabbai da waɗanda suka zo bayan su, in suka haɗu kafin su rabu suna karanta ma junansu wannan sura ta babin tunatar da su na yi ma juna wasicci ɗin nan. To babu waɗanda suke samun ganimar lokaci wanda Allah ya rantsuwa da kansa, suke fita daga cikin asara yayin wucewar lokaci, in ba waɗanda Allah ya faɗa da waɗannan sifofi guda huɗu ba: imani da kyakkyawan aiki, da yi ma juna wasicci da gaskiya, da yi ma juna wasicci da haƙuri. Amma in ba su ba, dukkan mutane asara suke yi. Zuwan su duniya da wayewar garin da duk suke ta yi da cancanzawar lokacin, kutsawa suke cikin asara. Kuma sai sun mutu sannan za su gane haka. To amma waɗanda suke Allah ya ce su ne waɗanda ba sa cikin asara, su ne wanda suka yi riƙo, suka gaskata Allah da manzanninsa salawatullahi wa salamuhu alaihi, to su ne suka samu ganimar rayuwa. Su ne suka samu ganimar rayuwa, yanda da lokaci yana tafiya, su maimakon asara riba suke samu, riba suke samu. Shi yasa aka kira ranar alƙiyama yawmut taghabun. Yawma Allah Maɗaukakin Sarki ya kira yawmut taghabun, zalika yawmut taghabun, ranar yin kamunga. At-taghabun shine wato kana da haja, kana da abar sayarwa mai tsadar gaske, sai ka je ka sayar da ita ba a kan ƙimar komai ba. Kamar alal misali, ka je ka samu irin duwatsun nan masu tsada, precious stone, kai baka san menene wannan ba. Wataƙila akwai wani yaro aka ce wai ya je ya sami irin wannan dutsen, ya tura China, aka je aka sayar, aka je aka duba, shi bai san ma ƙimarsa ba, ya shiga cikin harkar bai riga ya gama saninta ba.
Sai ya ga kawai an turo masa, ya tura da account ɗinsa, sai ya ga an turo masa dala miliyan 2. Ai ran nan kasa bacci, ya kusan zautuwa, ya kusan zautuwa. To wanda yake da ƙimar, kai ka je ka sayar da shi a matsayin kwalba ce kawai. Abin da zai maka miliyoyi, kai ka sayar da shi a 'yan ƙananan nairori. To wannan shine sai a ce an maka kamunga, yawmut taghabun. Rayuwa ɗin nan da kake gani ita ce za ta sanya ka ka samu rabauta da sa'ada, arziki wanda ba shi da ƙarewa. Shine samun aljanna da tsira daga dukkan tashin hankali tun daga mutuwarka har ya zuwa ga har abada. Babu abin da ya kai wannan, abin da yake fa har abada, abin da yake fa har abada. Yanzu in kana so kai tunanin ma'anar wannan har abada, ka duba a wato shugabannin siyasa. Gwamna ya je ya samu rayuwa wanda yake bai da baya jinta, bai san a tsayar da shi ba, sai dai a buɗa masa hanya, yana tafiya da jiniya, bai san cefanen gidansa ba, ba abin da ya sani, kawai ko me hidimta masa ake yi, gaba da baya, dama da hagu, sama da ƙasa, duk hidimta masa ake yi. Ya miƙe ƙafa. Amma daga zarar an ce May 29 ta gabato, lokacin da za a yi zaɓe, lokacin da zai fita daga gidan gwamnati, musamman in karo na ƙarshe ne, ba maimaitawa, ba tazarci, in karo na ƙarshe ne, wannan kaɗai ya ishe shi baƙin ciki. Tunawar kan cewa zai bar wannan abin ya ishe shi baƙin ciki. Komai ni'imar da yake ciki, in ya tuna cewa fita fa zai yi, to sai ka ja shiga cikin wani irin zulumi. Idan kun yi mu'amala da irinsu za ku gani, za ku ji, za ku gane yadda suke ji a irin wannan lokacin. To wannan shine ɗabi'ar arzikin duniya. Kullu man alaiha fan, hatta ni'imar ƙarewa za ta yi. Amma na can kuwa, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Arzikin mu kenan, ba shi da ƙarewa, haka Allah ya ce, ma lahu min nafad, ba shi da ƙarshe. To wannan damar da zaka samu wannan arzikin shine wannan lokacin, wannan rayuwar. Saboda haka wanda ya watsar da wannan rayuwar, ya zamanto bai yi abin da zai samu wannan arzikin na aljanna ba, kaga shi aka yi makamun ga. Shine kamar wanda ya samu wannan dutsen mai tsada, ya je ya sayar da shi a matsayin kwalba. To wannan ba ma tsayar da shi a matsayin kwalba ba, kawai ma ya je ya bayar da shi ne, aka ba a ba shi ko kwabo ba. Bal wataƙila ma sai aka ɗauke shi aka kulle shi cewa sata yayi. Maimakon ya samu arziki, sai ya zama to ukuba ya samu. To wannan shine halinmu, wanda duk bai amfani da lokacinsa ba, da zamanin da Allah ya rantse da shi, to shine wanda aka yi makamunga. Wanda kuma ya yi amfani da shi, to shine ya samu arziki malahu min nafat. Allah ka ba mu. To duba da wannan, shi yasa malaman musulunci suka himmatu akan bayyana wadha'iful awqat, wazifofi, ayyuka na lokuta, ayyuka na lokuta. Akwai daga cikin manyan malamai na ƙarni na takwas, a Ahmad ibn Abdurrahman ibn Rajab al-Hanbali, ɗaya daga cikin malaman mazhabar Hanbaliya, wanda ya sharhin al-Arba'un an-Nawawiyya a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam. Da yawa masu karantar da Arba'un an-Nawawiyya ga yara da mata sun san wannan sharhin. Sharhi ne na tarbiyya. To yana da littafi wanda Ibn Hajar, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi na ƙarninsa, ya yabe shi akan cewa littafi ne wanda yake a wato daban, kuma ya zamanto littafi ne ɗaya a fanninsa. Shine wanda ya ce Al-Lata'if, shi Ibn Al-Lata'if fi Wadha'ifil Awqat. Wannan wato bayanin littafin da Ibn Hajar yake na, amma ba sunan littafin ba kenan. Ina jin an san littafin, shine Lata'iful Ma'arif. Lata'iful Ma'arif, domin ya bibiyi watannin shekara tun daga watan Muharram, kowane wata Zai ambaci irin ayyuka da shari'a da Alƙur'ani da Sunna suka zo da shi a wannan watan, kowanne daga cikin watannin nan guda 12. Kuma idan ya zo a cikin watannin, kamar da ya zo cikin watan Ramadan, sai ya kasa shi kashi huɗu. Ya yi a kan goman farko, goman tsakiya, goman ƙarshe da kuma Lailatul Qadr. To an yabi wannan littafi. To ba wani abu ne sa aka yabi wannan littafin ba, saboda littafi ne na ka san shi don kai aiki, waza'if, ayyuka waɗanda za ka yi a kowane lokaci. Saboda wannan tasirin wal asri ne a cikin waɗannan malamai ya sa suka rubuta wannan littafi, domin shi ne zai sa mu musulmi mu tarbiyyantar da kanmu kan tsakaninmu da Allah ya kyau, domin abin da addinin nan ya zo mana da shi kenan. Addinin nan contract ne tsakaninmu da Allah. Ba ana yi ba ne don wasu, ana yi ne, kowa yana yi don kansa, don ya tsira a gaban lokacin da za a yi masa hisabi. To shi yasa na yi la'akari da wannan dare na kan cewar dare ne na a cikin wazifar da ake so a cikin wannan dare muhimmiya shine salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kowane lokaci yana da wazifar lokacinsa, kuma bayaninsu da saninsu yana ɗaya daga cikin hanyoyi da za mu yi ma kanmu tarbiyya akan ya alaƙar mu za ta kasance da Allah tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce: Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah shine wanda ya sanya dare da rana suna maye ma juna ga wanda duk yake so a yayi, wato ya tuna da Allah, ko kuma yake so ya godiya ga Allah. Wato lokuta ya zamanto kullum a kowane lokaci ƙoƙarinka tunawa da Allah da gode ma Allah. To zaka samu wannan ne ta wazahifil na sanin wazifar kowane lokaci. To sanin wazifar kowane lokaci yana da fa'ida guda biyu. Fa'idar farko shine kai amfani da rayuwarka yadda zaka samu ganimar rayuwa, yadda zaka samu ganimar rayuwa. Kowane lokaci aka sanya maka irin abin da ake so kai a wannan lokaci. Saboda haka sanin wannan wazifa ta wannan lokacin don ka samu ganimar rayuwa shine fa'ida ta farko. Sannan fa'ida ta biyu shine wato abin da ake ce ma wato ma'auni wanda zaka rinƙa aunawa tsakanin abu mai amfani da abin da ya fi shi amfani, da abu mai cuta da wanda ya fi shi cuta. Saboda in ka samu mai amfani, ka samu wanda ya fi shi amfani, to hikima da basira shine ka tafi wajen wanne? Wanda ya fi amfani. Wanda ya fi amfani. Akwai littafi da muke karantawa, Qawaidul Ahkam, wanda muke daura a kansa, wanda ya fitar da ƙa'idar Izzuddin bin Abdussalam, ƙa'ida ta aunawa tsakanin ayyukan alkhairi, wanne ya kamata a gabatar, wanne ya kamata a jinkirtar. To sanin wazifar kowane lokaci shine zai sa wato ka yi fiqhul aulawiyat, ka yi abin da ake ce ma a turanci prioritization. Wani abu za ka ba ma priority akan wani? Saboda kai Allah da ya sa maka zuciya ɗaya ne, ƙarfinka guda ɗaya ne, ba za ka zamanto a wuri biyu daban-daban ba, dole ka zamanto a wuri ɗaya. Wannan yana daga cikin nuƙusani naka. Allah shine mai wannan, yasma'u man qaruba kama yasma'u man ba'ud. Na kusa yana jin sa kamar yadda yake jin na nesa. Shi yasa zai ma halitta ga baki ɗayan su hisabi a cikin rabin rana, wanda ya zo a hadisi. Allah kenan ko? Dukkan halittar nan fa tun daga farko har ƙarshe, kai in aka ƙyale kama da mutanen da suke cikin bayan ƙasa yanzu a ce za a yi musu hisabi. To amma saboda shi Allah ba mutum ba ne wanda za a ce aiki ɗaya kawai yake, sai ya gama da wannan sannan yayi wannan, sannan yayi wannan, sannan yayi wannan.
Kuma ma cewar zai yi hisabi a cikin rabin rana, wannan abin da ya zaɓa ma kansa ne, zai iya yin sa a cikin sakan ɗaya. To amma kai ɗan adam ba haka kake ba, Allah ya yi ka, ya sanya maka haddi. To tunda kuwa ba za ka iya yin komai a lokaci ɗaya ba, dole ne ka yi prioritization, ka fifita abin da yake fi fifiko. Idan farilla ta haɗu da mustahabbi, sai ka ƙaddamar da farilla akan mustahabbi. Su kansu mustahabban, idan mustahabbi ya zo wanda yake shi aka fi so a wannan lokaci, da wani mustahabbin da shi kuma za a iya yin sa a kowanne, kaga sai ka ƙaddamar da wanda ake son sa a wannan lokacin. Kamar alal misali, kana karatun Qur'ani, ka karatun Qur'ani zikiri ne, kuma ana kiran sallah. Kaga afdal wani zikiri ne yafi komai fifiko? Alqur'ani shine afdalu dhikr. Inna Allah ya kira shi ahsanul hadith, shine mafi kyan zance, shine afdalu dhikr. Amma yayin da ake cikin kiran sallah, duk da shine afdal, sai ka dakatar da karatun Qur'ani ka amsa kiran sallah, ko ba haka ba? Tare da cewa kiran sallah koma baya ne wajen falalarsa akan Alqur'ani, amma saboda a wannan lokaci shi yafi falala, saboda shi aka ce ka yi, shi aka sunnata maka kai, duk da yake dukkaninsu mustahabbi ne, amma kowanne daraja daraja ne. To saboda sanin wannan, shi yasa malamai suka yi ihtimami da wadha'iful awqat, dan saboda ka san yadda zaka tsara lokacinka, ka san yadda zaka rinka prioritizing, kuma ka san yadda zaka samu amfani da lokuta. Na ce abu guda biyu, hakikatan gaskiya akwai wani na uku ma wanda yanzu na tunanin so shi, wanda Ibn Rajab yana yawan ambatansa a cikin Lata'iful Ma'arif, shine wato samun ganimar lokuta masu falala. Domin Allah yana da sunna kan cewar alkhairi da falala da yake yi, yana yin su ne a lokuta wanda ya zaɓa. Yana yin su ne a lokuta wanda ya zaɓa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka yana halittar abin da ya so kuma yana zaɓi. Saboda haka sai ya zaɓi waɗansu lokuta ya fifita su akan wasu. Kaga ya zaɓi watan Ramadan, ya sa daren Lailatul Qadr a ciki. Ya zaɓi daren Lailatul Qadr, ya yi rahama wadda tafi kowace rahama. Babu rahama irin rahamar da Allah ya yi a Lailatul Qadr, ran da Allah ya saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani. Akwai wata rahama wadda ta fi, wadda ta kai rahamar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu ta. Ni ma dan taɓa saukatancin ko? Babu ta. Babu ita. To wannan rahamar Allah ya yi ta ne a daren Lailatul Qadr. To fa'ida ta uku kenan ta sanin wadha'iful awqat, ayyukan wazifa na kowane lokaci. Ka san lokuta masu falala domin ka bijirar da kanka ga neman wannan falala ta Allah. Domin shi Allah yana son a nemi abin da yake wajensa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda bai roki Allah ba, Allah sai ya fushi da shi. Shi Allah aka san dan adam ne. Dan adam in ka fiye roƙo, yana ganin ka ko yana ganin wayarka, sai ce to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi ko Allah ba haka yake ba, shi Allah so yake yi kai tai kai tai. Shi yasa aka samu magabata kamar Urwata bin Zubair yana cewa wallahi a cikin sujada ina roƙon Allah har gishirin gidana, gishirin miya a sujada a sallar farilla, ya roƙi Allah, Allah ya bashi gishirin miya. Saboda shi Allah abin da yake so kenan, ka roƙe shi komai. To saboda haka yayin da ya falala, yayin da yake saukar da rahamarsa, to yana so bayin Allah su nuna sha'awarsu ga wannan rahama ta Allah, ga wannan falala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka yi ruwan farko, ruwan sama a shekara, ruwan farko da ake yi, sai ya fita ya cire kayansa, ya ƙyale ruwan ya doke shi, ya ce hadithu ahadin bi rabbihi.
Yanzu yanzu ya zo ya taho daga wajen ubangijinsa. Yanzu yanzu ya taho daga wajen ubangijinsa, wato baya raina rahamar Allah, kuma yana nuna sha'awarsa ga samun rahama. Saboda haka tunda Allah ya kirawo kamar yadda Allah ya kirawo ruwa, unzur ila rahmati rabbika kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha, ko Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min khilali fa idha asaba bihi man yasha'u min ibadihi idha hum yastabshirun wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisin. Fanzur ila athari rahmati rabbika kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha. Ka duba ka ga gurabun rahmar ubangijinka. Allah ya kira ruwan sama rahama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ruwan sama na farko sai je ya bijira kansa domin ya samu jin daɗin wannan ruwan. Amma da Allah dattijai sai mu a hankali kan pneumonia ta kama ka. Eh, dattijo sai a hankali kan pneumonia ta kama ka. Ko kuma in za ka yi irin wannan akwai dabara da ake yi. Eh, akwai dabara da ake yi. Dabarar shine kai wanka da ruwan zafi. In kai wanka da ruwan zafi, to sannan sai ka fita, sai wannan na sanyin sai ya zo ya same ka, to ba zai cutar da kai ba daga ba, ba zai sa maka pneumoniar ba. Eh. Na'am? A'a, ai in kai tanadi, in ka hajiri ya taso, sai ka ce a ɗora maka ruwan zafi. In kuma alhamdulillahi NEPA bata ci maka, bata karya maka alkawari ba, kuma kana da hita, kawai sai ka sauri ka je ka zuba. Sannan ruwan yana saukowa sai ka je ka dan zubo a ganga. Almuhim, shahidi a nan shine Allah yana son a rinka bijirar da kai mutane, mu musulmi bayinsa, su rinka wato gabatar da kansu domin samun saukar, domin samun rabo na rahamarsa. To zaka san wannan ta hanyar wadha'iful awqat, saboda waɗanda suke sanin wazifan lokaci to suna bayanin lokuta waɗanda suke masu falala, wanda a kowace rana akwai lokacin, a kowane sati akwai lokacin, a kowane dare akwai lokacin, a kowane wata akwai lokacin, a kowace shekara akwai lokacin. To idan mutum musulmi ya kiyaye wannan, to haƙiƙa zai samu ganimar a rayuwa, zai samu ganimar rayuwa, kuma zai zamanto haƙiƙa da wucewar lokaci shi baya cikin waɗanda suka yi asara, wanda Allah ya saukar da wal asr domin ya tunatar da mu wannan. Saboda haka mu kula da sanin waza'iful awqat, mu kuma rinka bijirar da kawukanmu ya zuwa ga neman, ya zuwa ga samun falalar Allah da alkhairinsa. Kuma mu guji wato abin da zai hana mu samun falalar Allah, shine lokuta waɗanda suke Allah ya fifita su. Mu kiyayi saba ma Allah a wannan lokacin, mu kiyayi saba ma Allah a wannan lokaci. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ta'ala ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Wato adadin watanni a wajen Allah watanni 12 ne, ran da Allah ya halicci sama da ƙasa. Daga cikinsu akwai guda huɗu waɗanda suke su ne masu alfarma. Minha arba'atun hurum. Al-hurum jam'u haram, wato a masu alfarma, ai wato haramtattu ne na a keta matsayinsu. Allah ya ce zalika dinul qayyim, wannan shine addini batotar miƙaƙƙe. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawukanku a cikin su. To wannan shine shahid. Lokuta masu alfarma da Allah ya keɓance su, waɗannan watannin, Allah ya ce ku kiyayi saba, ku kiyayi cutar kawukanku. Me cutar kai? Shine ka cuci kanka da kanka ta hanyar kai abin da Allah baya so. In kai haka ka cuci kanka, da kuma ka cuci wani ɗan uwanka, ka cuci ɗan uwanka. To duk wannan Allah, duk waɗannan Allah ya hana su. To wannan ita ce tana daga cikin muhimmiyar fa'ida na sanin waza'iful awqat. Saboda haka a san dan a yi amfani da lokaci, sannan a san yadda za a yi wato al'aulawiyat, ka ƙaddamar da abin da yake na wannan lokacin shi aka fi so bisa wanda yake koma bayansa ba shi aka fi so ba, ko da ko shi aikin koma baya ne. Sannan na uku, ka san lokuta, a lokutan masu falala, lokutan saukar rahama, domin ka nemi rahamar Allah, ka guji fushin Allah. To idan muka kiyaye wannan, to wannan zai inganta mana rayuwarmu, za mu zauna lafiya da kanmu, za mu zauna lafiya da Allah. Domin da ka zauna lafiya da Allah, za ka zauna lafiya da kanka. Man kana min nafsihi fi amnin kana min al-khalqi fi amani, kamar yadda wanda daga cikin malamai yake faɗa. Duk wanda yake yana cikin aminci da kansa da kansa tsakaninsa da Allah, to zai zama to cikin aminci da halittar Allah. To ta hanyar wannan kiyaye waza'iful awqat, mutum zai zamanto ya zauna lafiya da Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma wannan shine mabudin shiga aljanna, domin kamar yadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma akthar ma yudkhilu an-nas, ma akthar ma yudkhilu an-nas aljanna, menene yafi komai yawan shigar da mutane aljanna? Yace taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Maqsudin wato ibada da wato amfani da lokuta wajen yin abin da Allah yake so da gudun abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so, shine ka zauna lafiya da Allah, shine taqwallah, kuma ka sami kyakkyawar ɗabi'a tsakaninka da mutane. Kuma wannan shine ai alamar, shine abin da wato addini ya zo mana da shi, ya gyara tsakaninmu da Allah, ya kyautata kuma tsakaninmu wajen mu'amala da mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu la imana liman la amanata lah, wala dina liman la ahda lah. Babu imani ga wanda ba shi da amana, kuma babu addini ga wanda ba shi da alƙawari. Saboda haka duk addininka idan mu'amalarka mummuna ce, to wannan addini naka yana da gurɓata. Ka koma ka binciki kanka, la'alla akwai wani abu wanda yake imma a cikin ƙudurinka, a cikin niyyarka, a cikin zuciyarka akwai wata gurɓatacciyar niyya wadda Allah ya sani, kuma kai ma in ka tsaya kai ma kanka nasiha za ka gano ta. Ko kuma a cikin yanda kake addinin ka bauɗe ma hanyar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine zai kawo gurɓata da har za ka ga ta yi tasiri a cikin mummunar ɗabi'a. Saboda haka maƙsudin addini a sami kyakkyawar ɗabi'a bayan tsoron Allah, zama lafiya da Allah, to a sami kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a na amana da alƙawari da nasiha, ƙullatar alkhairi a zuciyarka ga gama garin mutane da kuma wanda duk ya cancanta ya zamanto jagora a cikin al'umma, ka ƙullaci alkhairi a cikin zuciyarka, yana daga cikin kyakkyawar ɗabi'a. Haƙuri da jimiri da sallama ma ƙaddara da karɓan hukuncin Allah da miƙa wuya ga Allah da sauraron wato yayewar bala'i in ya sauka, da rashin kai kukan Allah, da rashin raki, da rashin gajiyawa, da kyautata zato ga Allah, da rashin munana zato ga Allah, da kyautata zato ga bayin Allah, da rashin munana zato gare su, da kuma kamewa daga abin da zai kawo ɓarna tsakanin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahabbakum ilayya ahasinukum akhlaqa almuwatti'una aknafan alladhina ya'lafuna wa yu'lafun, wa inna abghadakum ilayya almasha'una bin namima almufarriquna bayna al-ahibba, almufarriquna bayna al-ahibba. Yace mafiya soyuwarku a wajen Allah su kuma mafiya kusancinku a matsayi A gare ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafiya soyuwar ku gare ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ahasinukum akhlaqa, wanda suka fi kowa kyan ɗabi'a. Almuwatti'una aknafa, masu shimfiɗa sashen su, wato masu sauƙin hali, wato sashen su mai sauƙi ne, kowa in ya zo kusa da su sai ya ji daɗi. Alladhina ya'lafun wa yu'lafun, wanda suke tattaro mutane kuma ake iya zama tare da su, wato ba su da complex, kowa zai iya mu'amala da su saboda sauƙin hali. Wa inna abghadakum ilayya, mafi soyayyar ku kuma a gare ni, almasha'una bin namima, masu yawo da annamimanci. Almufarriquna bainal ahibba, masu raba tsakanin masoya, masu raba tsakanin mutane, masu raba tsakanin masoya, masu kuma jefawa mutane, almultamisuna nasa bil aib, wanda suke neman aibi da mutane. Ko yaushe aka yi, wato duk abin da aka yi sai sun nemi aibi a cikin mutane. Kaga duk wannan ya koma zuwa ga ɗabi'a. To kuma kun ga yanzu ai muna musulmi, irin halayen da suke da suka miyagun halayen su ne yanzu suka zamanto tare da mu. Yayin da muke ƙoƙarin kamantawa, Allah ya ɗaukaka mu a wannan al'umma. Muna zaune da waɗanda ba musulmi ba, amma ba wanda ake son mu'amala da shi irin musulmi, ba wanda ake so a yi kasuwanci da shi irin musulmi, ba wanda ake so a ƙaddamar da shi a wajen shugabanci saboda an san zai yi adalci, ko da akan kansa ne, ko da akan na kusa da shi ne, irin musulmi. An san ba zai yi zalunci ba. Amma yanzu haka muke. Yanzu mun zamanto wanda akan abun duniya, akan abun duniya, wannan sifofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda suka zamanto suke sanya mutane su fi kowa nisa ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne muke rige-rige wajen neman su saboda neman abun duniya. Yanzu akan abun duniya zaka samu wanda zaka bashi ya yaɗa namima, ya shiga ya yaɗa ƙarya, ya ci mutuncin mai mutunci, ya keta alfarman mai alfarma, ya yi sharri ba menene muke cewa a Hausa mu ta Kano, me suke cewa, menene, kulungwituwa, mai kulungwituwa. Wataƙila ku a Kaduna ba kwa jin wannan Hausan. Mu a can muna san wato waɗanda yake za a je a zauna cikin dare a ƙulla sharri don a raba tsakanin masoya akan a bama mutum abin duniya. Akan a bama mutum abin duniya, in za ka samu akwai wanda yake a shirye yake ya sayar da mahaifinsa, ya sayar da mahaifiyarsa akan samun abin duniya. Ba kuma wai masu neman aibi ma a cikin mutane ba, su za su je su ƙirƙiro aibin su danganta shi zuwa ga wanda yake shi bari ba shi da aibin, bai san shine. Wato wannan shine albuhtan. Shi an kira shi albuhtan saboda idan ka ji maganar cewa aka ce an ce kai ne kai abu kaza, wato sai ka fabuhita, sai ka rasa abin da zaka ci, kai kwataket, kai mamaki, wai kai aka ce kayi wannan, ka rasa daga ina wannan abin ya faɗo, daga sama ko daga ƙasa, ka rasa abin da zaka ce. To ka haɗu da ƙulungwituwa kenan. Ko me aka bashi? Ɗan kuɗi aka bashi ɗan ƙanƙani. A ƙullata da daddare, yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Suna ɓuya daga mutane amma ba sa ɓuya daga Allah, kuma Allah yana tare da su yayin da suke ƙullawa da daddare na abin da Allah baya yarda da shi. To idan dai wato addini bai gyara ɗabi'ar mu ba, to duk to mu tuhumci kawukanmu. Da haka lokaci yayi da musulmi za ɗaiɗaikunmu mu ma junanmu nasiha. Addinin nan da gaske fa ake yin sa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne kawai dan na cika, na kammala kyawawan ɗabi'u. Da gaske ake, da gaske ake. Kuma Addinin nan ya reni mutane, ya fitar da mutane waɗanda za su zamanto a cikin sahun mala'iku. Za su zamanto a cikin sahun mala'iku saboda kyan ɗabi'arsu. Shi yasa ma ne suke tare da almala'ul a'la, jama'a maɗaukakiya, jama'a maɗaukakiya wanda Allah ta'ala ya yi ni'ima a gare su, annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai, wanda ko a nan duniya suna cikin wannan, a cikinsu suke. Kuma da me suka samu? Da bin addinin nan. Saboda haka addinin nan da gaske ake, da gaske ake. An sami irin waɗannan mutane kuma kamar kuma a kowane lokaci ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta kamar ruwan sama ne, ba a san meye ya fi alkhairi ba, na farkon ne ko na ƙarshen. Ishara ga cewa ko da a ƙarshen zamani al'umman nan akwai alheri a cikinta, sai dai masu samun alherin suna nan suna samu, sauran ko wanda ba sa neman alkhairin shikenan za su zamanto asfalus safilin. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka kan mu zamanto waɗanda yake sai dai kawai ranar alkiyama mu kan cewa mun yi kamun ga mun samu abu wanda zai ba mu tsadar rayuwa da ƙimar rayuwa da arziki da babu kamarsa, amma mun fance kalar da shi. Mu riƙe addinin nan da gaske, ya gyara ɗabi'unmu, ya gyara tarbiyyarmu, za mu zamanto irin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake so. To kuma shi Allah jalla wa'ala, wato shine mai yin, shine mai, wato shine mai yi hakikatan. Allah ta'ala shine yake yi, mu ala ne da Allah Maɗaukakin sarki yake zartar da abin da ya hukunta ta hanyar. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Yayin da ka ɗauki tsakon kwani kai jifa, ba kai ne kai jifa ba, Allah ne ya jifa. Allah ta'ala kuma ya ce lokacin yaƙin Ahzab, wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya isar ma mu'minai yaƙi, ba su yaƙin ba, shi Allah ta'ala shi ya musu. Kuma Allah ta'ala yayin da ya saukar da mala'iku a yaƙin Badar, Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Allah bai sanya saukarwar mala'iku ba sai dan kawai ya faranta muku rai, dan kar ku karaya, ku ji kan cewa ba ku da yawa, gashi an ninka ku, kar wannan ya karya ku. Ya saukar da mala'iku suna ƙarƙashin jagorancin Jibril da Mika'il da kwarran rawunna, suna saran wuyayi, fadribu fawqa al'anaq wadribu minhum kull bana. To amma duk wannan Allah ya ce ba haka ba yayi ne ba illa bushra lakum walitatma'inna bihi qulubukum, zukatanku su nutsu. Yace amma wa man nasru illa min indillah, nasara daga Allah take. To yayin da muka zamanto da gaske, to Allah madaukakin sarki ku zai ba mu nasara, komai ƙarancin mu, komai rashin dabarar mu, komai rashin tanadin mu. Saboda haka mu gaskata Allah, mu riko da wannan addini, mu amfani da rayuwar mu wajen neman rahamar Allah jalla wa'ala. Allah maɗaukakin sarki kuma zai gaskata mana alƙawarinsa. Kar mu gwada Allah, mu ce bari mu yi mu gani Allah zai yi. Ba a gwada Allah, ba a gwada Allah. Shi Allah ana fuskantar sa da yaƙini ne, da gaskatawa, da gaskiyar imani. Ya ce zai yi, tabbas zai yi. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, ba wanda yake cika alƙawarinsa irin Allah. Kar ka ce bari in gwada in gani. In ka ce bari in gwada in gani, baka yadda ba kenan. To sai Allah ya ƙyale ka da mummunan zatanka. Azzannina billahi dhanna saw, munafikai kenan masu yi ma Allah mummunan zato, da suke cewa hallana min al'amri min shay, wai abin da aka yi mana alƙawarin kuwa ya zo? Suna shakka. Saboda me? Saboda gwada Allah suke, bari mu fita da shi mu gani nasarar da aka ce za a bashi za ta zo. Saboda haka da Allah ya saukar da ibtila'i, sai suka ce hallana min al'amri min shay, wani al'amari, wani nasara aka bamu? Saboda sun riga Allah ya ta'ala ya faɗa akan su shine azzannina billahi dhanna saw, masu zato ga Allah da mummunan zato. Mu kyautar zato ga Allah jalla wa ala. Allah ta'ala ya ce ana inda zanni abdi bi, ina cikin zato na ga, ina cikin zaton bawa na gare ni. Ibn Hajar ya ce a cikin takmilan hadisi ya ce falyadhunna bi ma sha'a, ya zaton da ya so gare ni. Ibn Hajar ya ce duk wanda yake zato, yake kyautata zato cewa Allah zai gafarta masa, to Allah zai gafarta masa.
Wanda yake zaton cewa addu'ar da yake yi Allah zai karɓa, to Allah zai karɓa addu'arsa. Wanda kuma yake zato kan cewa ai duk wannan abin da yake yi Allah ba ruwansa da shi, Allah ba zai karɓa ba, to ko Allah ba zai karɓa ba. Saboda Allah yana cikin zaton da kake masa. Saboda haka kai zaɓi zaton da zaka yi. To mu kyautata zato ga Allah jalla wa ala, kuma kar mu manta alkhairin wannan al'umma yana nan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Zan sake nanatawa da kuma shi zan rufe zance na, shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: wannan al'umma tawa kamar ruwan sama ne, ba a san wanne ne ya fi alheri ba, ruwan farko ko ruwan ƙarshe. Ruwan farko da shi ake shuka ko? Ruwan ƙarshe shine wanda yake shuka za ta kai ya zuwa ga karta ya mushe yayin da ruwan ya ɗauke. Ruwan ƙarshen nan, yanda na farkon yake da muhimmanci, na ƙarshe ma yana da muhimmanci. To wannan ishara ne ga cewa alheri ba zai gushe ba a cikin wannan al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu a cikin waɗanda muka zo a ƙarshe ɗin na ƙarshen wannan al'umma, tun da yanzu a ƙarshen muke, kuma wanda suke ma'abuta alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ka yawaita alkhairi a gare mu, ka isa ka kawar da mu daga dukkan sharri, ka ba mu istiqama akan tafarkinka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آمين آمين.